Ƴan uwa musulmi, haka za ku gani irin wannan a wurare daban-daban a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen yadda sahabbai suka aiwatar da irin wannan yin nasiha ga shugabanni a ɓoye, a asirce, a keɓance, ba tare da kowa ya sani ba. Ka duba Sahihul Bukhari da Muslim, kaga yadda mutane suka zo suka ce ma Usama ibn Zaid, dan lelen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa wai ba za ka je ka ma Usman nasiha ba? Ka je mana ka shiga gidan Usman kai masa nasiha. Sai ya fusata, sai ya ce mutane atarauna anni la ukallimuhu illa asma'tukum. Yace ku kuna tsammanin duk lokacin da je na mai magana sai na zo na ga muku cewa na ga masa kaza, na ce masa kaza? Wa ya ga muku ban masa magana? Amma dole ne sai na zo na ga muku cewa ni na masa magana? Ba dole ba ne. To kaji hanyar magabata, ya ji ya samu Usman bin Affan ya mashi nasiha, mutane ba su san ya masa nasiha ba, suka zo suna kalubalanta sa, ku ne malamai, ku ne masu karantawa, ku ne sabon manzon Allah, ku je ku masa nasiha mana, ku je ku ga masa kaza mana. Shi ma sai ya fusata, ya ce kuna tsammanin ba mu yi masu wa'azi, in muka masu wa'azi sai mu zo mun ga muku ne? Yace na rantse da Allah, wallahi laqad kallamtu fi ma baini wa baina. Yace na rantse da Allah na masa magana tsakanina da shi, daga ni sai shi sai Allah. Saka ke so wani ita hanyar da manzon Allah ya dora sahabbai akan ta. To ku dubi da sahabbai suke bin wannan hanya. Haka wata rana wani mutum ya ce ma Hassan al-Basri, ya ce Allah gafarta malam, Allah ya karɓi alƙawarin malamai su wadi gaskiya, su bayyana da gaskiya, su yi kira zuwa ga gaskiya. To wai dan mene ku malamai ba ku zuwa wajen shugabannin nan ku musu wa'azi? Kaji wani mai rawa kai shi ma. Hassan al-Basri sai ya ce masa awa kullama wa'aznahum, awa kullama wa'aznahum ji'inakum nukhbirukum. Yace kana nufin duk lokacin da muka je muka yi shugabanni wa'azi sai mun zo mun tara mutane mun ga muku, sai mun zo mun tara ku mun ga muku. Kaga duk wannan aiki ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayi masa ayi ma shugabanni nasiha. Haka a cikin Tirmidhi, a cikin kitabul fitan ko a cikin abwabul fitan, an karbo daga Ziyad ibn Kusayb. Ziyad ibn Kusayb al-Adawi ya ce ina tare da Abubakar. Abubakar sahabin annabi nan, sahabin annabi mashhuri sananne. Ziyad yake cewa muna tare a cikin masallaci. Bini Amir, shugaba gwamnan birnin Basra ta ƙasar Iraki, yana huɗuba amma yana saye da kaya sharara haka. Gashi yana huɗuba da kaya sharara, ana ganin jikin shi. Sai wani mutum cikin hawarijawa ana kiran shi Mirdas bin Audiya, ana masa alkunya da Abu Bilal. To da ya ga wannan shugaba na huɗuba kan mimbari da kaya sharara haka ana ganin jikin shi, sai kawai ya ce ma Abu Bakara da sauran mutane, jama'a ku dubi wannan shugaba namu saye da kayan fasikai, jama'a ku dubi wannan shugaba namu saye da kayan fasikai. Abubakar na jin wannan magana sai masa uskut, ibnu shuru kan bakinka. Na ji manzon Allah yana cewa man ahana sultan Allah fil ard ahanahu Allah. Yace na ji manzon Allah na cewa duk wanda ya wulaƙanta da shugaba a doron ƙasa, shi ma Allah zai wulaƙanta da shi. To kaji dama duk wanda kaji yana inkari ga shugabanni a cikin jama'a a fili, in dai a da ne, to yana kan aqida khawarijawa, dan khawarij ne. In kuma a yanzu ne, wanda ya bi tafarkin su ne. Na haka sahabin annabi da ya ji waccan wasiya ta manzon Allah ta cewa in za a mu shugaba nasiha keɓanta da shi, yana jin wannan mutum ya yi inkari cikin masallaci, unzuru ila hada al-amir yalbisu libas al-fusaq. Yana jin ya faɗi haka, ku dubi wannan shugaba namu yana saye da kayan fasikai. Nan take Abubakar ya ce masa yi mana shiru, na ji manzon Allah na cewa duk wanda ya wulaƙanta da shugaba Allah zai wulaƙanta shi. Ibn Abi Asim ya fitar da wannan, kuma Albani ya inganta shi. Tirmidhi ya fitar da wannan, Albani kuma ya inganta shi. Haka a cikin Bukhari, wata rana Muawiya ibn Abi Sufyan, khalul mu'mini, Muawiya sarkin musulmi na farko bayan khalifofin manzo Allah guda biyar ko guda huɗu, wata rana yayi huɗuba bayan an yi mashi mubaya'a, an ƙara mubaya'a, sai ya tashi cikin jama'a ya ce jama'a, in akwai mai abun faɗi ya faɗa. Jama'a, in akwai wani mai wata magana game da zaɓi na, game da ya mana mubaya'a, ya yi magana. Wallahi na kowa cancanta, wallahi na uban kowa cancanta. Haka ya faɗi, astaghfirullah. Yace na fi kowa cancanta, na fi kuma baban shi cancanta. Mutane suka ce an gano da Abdullahi bin Umar yake. Abdullahi bin Umar yana zaune da shi yake, da yana ganin kamar wata kila yana ko akwai dan wani abu da yake so ya faɗa. Sai mutum ya isa ya tashi, na da shi cancanta, na fi mahaifin shi cancanta. Aka yi cit, ba wanda ke komi. Sai wani mutum aka ce ma Habib ibnu Maslama, bayan an watse sai ce Abdullahi ibn Umar, mun gano kai wai ke nufi da kai yake, me yasa baka yi magana ba? Ada kai magana dan kai ka hishi, kai sahabi ne, shi ma sahabi ne, kuma sannan ka riga shi musulunta, baban ka ya riga baban shi musulunta, ya riga shi musulunta, ai da kace ni. Sai ce ina, ai bai yiwa. Yace wallahi ina jin tsoron ta da fitinar da za ta haihuwar da zuba da jinin musulmi. Yace khashitu an aqula kalimatan tufarriqu bayna al-jam'i wa tusbiku ad-dam. Yace wallahi ina jin tsoron in faɗi wata kalma za ta raba kan musulmi ta kuma zama sanadiyar zuba da jinin musulmi. Kaji sahabban manzon Allah, bin umarni na manzon Allah kai tsaye, ya gano da shi Muawiya yake, amma yake tankawa dan jin tsoron ka raba kan musulmi.